Jama'a, mu yi magana rayuwa. Na dai san a yanzu kun ga wannan labarin da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ga wannan matashin da ya nuna cewa shi ɗan addini ne, yana ma waƙoƙi irin na addini haka. Aka kama shi a Abuja ɗin nan a ta Orozo. Orozo yana tsakanin Abuja da kuma jihar Nasarawa. Aka kama shi da leda wai yana yawo da shi. Sai aka ga ƙuda na ta bin wannan ledan. Mutane suka tsaida shi, aka ce sai lallai ya buɗe wannan ledan. Ana buɗe leda kuwa sai aka gani cewa kan mace ne a ciki. Ya yanka kanta. Ga inda aka kama shi kuma kun ga wannan da ke ƙasa nan kan ne, ba zan iya nuna ba saboda abin nan na TikTok. Kai ne, like kan mutum. Kuma ya faɗa yake cewa sun yi soyayya da wannan yarinyan kusan shekara ɗaya. So kun ga in iyayenmu na magana cewa ka neman mutumin kirki, ka so ɗan kirki, ya dai nuna cewa shi ɗan kirki ne. Kuma a soyayya tana ganin ta yi soyayya da shi har zuwa na shekara ɗaya. So a zuciyanka zaka ce ai ka san mutum. To da ma bayan an kama shi ma sai cewa shi ma ba ma ɗan Nasarawan bane, ba ɗan Abuja bane, ya fito daga jihar Kogi. Ya ce shi ɗan Yahoo ne, zai je asiri da ita. Amma wasu ma suna ganin cewa ba ma asirin bane, kamar yana son ya sayar da ita ne ma. Saboda da aka koma ma aka ce ya je ya nuna inda take, a yanzu dai ya je ya nuna bidiyo na jikinta. Ya ilahi. Ba ma iya kallon bidiyon ma duka ba, saboda gunduwa gunduwa ya yanka ɗiyan mutum, mutum ɗan adam irin shi, ya yi gunduwa gunduwa da fatanta. Ba san inda ma zan ce muku ku je ku nemi bidiyon ba, dan gaskiya ni ya tayar min da hankali, kuma ni ba zan iya sharing ma ba anan. Mutane sun bi shi TikTok, an gama a TikTok wani ɗaya daga cikin bidiyo in shi kwana ɗaya kafin a kama shi yana magana cewa babu wani mahaluki da zai iya maka wani asiri. Muna maganan village people, village people, ka yadda kawai abu dai in Allah ya kaddara aka Allah zai kaddara ma. So yana faɗan abu daban amma yana aikata abu daban. So yana nuna cewa mutum zaka iya ganin shi a siffa ka ce wai kamili ne, mai tsoron Allah ne, kuma ba lallai bane haka. So ina kira ga jama'a, mu baya kai mu, like baya iya kare mu, Allah ne ke karewa. Amma in dai yarda ne, a yanzu da alamomi daban-daban ya nuna cewa ƙarshen tashin, ƙarshen duniya ya iso. Dan Allah mu yi hankali, ba a yarda da ɗan adam. Wannan kuɗi da buri da dai muke da shi, komin wahalanka in Allah ya ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Gashi ya kashe ta a banza, saboda kila da ba kama shi ba shine zai ce zai yi asirin har ya yi arzikin koko ya sayar da jikinta, Allahu alam ya san me zai da shi ya yi kuɗin. To amma yanzu an kama shi, so ta mutu ma babu abin nan, kuma bai ci riban abin da ya yi ba. So dan Allah, dan Annabi, matasa a yi haƙuri. Rayuwa dai in har Allah ya yi da rabonka za ka samu. Idan baka da rabo ma Allah ba zai dai hana ka abincin ci ba. In har dai kana fita ka nemi ƙodago, ka nemi halaliyanka, Allah ba zai hana ka ba. Sannan 'yan mata, dan Allah, we can never be too careful. Wani fita da wadda ba a sani ba, ba a san gidan shi ba, in zaka fita, a'a, ga inda zani, gashi da wane ne zani. Mutum ɗin ma in kuna tare ya san cewa ka gaya ma mutane cewa tare da shi kake, in har ka bar wurin to zaka je gida ne. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah kawai ya kiyaye.